Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko makaɗa ko kuma masu kallon dambe da kuma mu kanmu 'yan jarida. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2024 a sabuwar shekara. Muna tare da abokin aiki na Malam Musbahu Kano. A hannun dama na kuma akwai Bahagon Ali Kawoje, wanda masoya masu ƙaunar mu da kuma ƙaunar 'yan damben kansu suke aiko da saƙo, su aiko mana namu, sannan kuma su ce mu miƙawa masoyansu waɗanda suke bajinta, suke burge su, suke nishaɗantar da su a harkar dambe. To Malam Musbahu, a ɓangare na ni dai akwai saƙonni, ko in ce saƙo, amma na san kafin karanto saƙona na san kana da abin da zaka ce wa masoyan nan namu na duniya.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji Aliyu magana. To a wannan rana akwai babban sako wanda masoya wannan wasan dambe namu na gargajiya a faɗin Najeriya suka turo, wanda za a ba wa masoyansu. Kamar yadda za ku ji, mun ɗauko daki-daki da ma wanda aka basu da wanda za a bayar yanzu insha Allahu rabbi. Duk kun gani kuma kuna ganin yadda suke ƙoƙari, kuma muna fatan waɗanda ma su ma suke nesa su ma su gani, su ma su yi wannan ƙoƙari da suke yi.
Haka ne. Malam Musbahu, bara in fara karanto saƙona. Na san dai akwai saƙo wanda za mu ba wa Autan Mamman, to amma kafin mu zo kan Autan Mamman, bara mu je kan shi Bahagon Alkawoje wanda shi za mu fara da shi. A kuma masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, wannan shiri ne wanda a wannan shirin ma za ka iya kawo mana tallan hajarka, wato kasuwancin ka, Malam Musbahu, ko? Domin mu tallata maka a wannan shiri. Na shiri ne wanda duniya tana bibiyarsa. Za ka iya kawo tallan kasuwancinka ko wani ra'ayinka da kake so ka faɗa, za ka iya sayan fili domin ka zo ka tallata hajarka a wannan shiri namu. To kuma shiri ne wanda in Allah da muna son shirin ya ci gaba har illa masha Allah. To Malam Musbahu, a wannan rana akwai sako daga ɓangare na daga Alhaji Sa'idu, wato Alhaji Sa'idu Jikan Mato. Alhaji Sa'idu Jikan Mato Gurmaɗa ne. Dan amutun Gurmaɗa. Kamar yadda ya gaya mu, ya ce shi Gurmaɗa ko jariri bai so ya ga an buge a Gurmaɗa. Tun daga kan ƙarami ɗan jaririn Gurmaɗa har kan zuwa dogo Mai Takwasara. Shine a yanzu dai za a ce a Gurmaɗa za a ce shine gaba ko? To tun da kan ɗan jaririn Gurmaɗa har kan dogo Mai Takwasara bai bar kowa ba, kowa masoyinsa ne. Kuma shi Alhaji Sa'idu Jikan Matan nan ɗan asalin ƙasar Nijar ne. Amma yanzu yana zama a ƙasar Algeria. Kuma yana da abokan gaba a can. Wato nace abokan gaba na kallon dambe. Akwai Jamawa, akwai Kudawa a can a Algeria din inda suke zama. Yace to yana so ya nuna musu ba su isa ba. Yana so ya nuna musu su ba su isa ba, su ba kowa ba ne. Shi yasa ya turo wa ɗan dambansa alheri. Yace su ma in sun isa, yace challenge, yace in sun isa su ma su turo da nasu masoyan alheri. Shi wannan bawan Allah a Alhaji Sa'idu Jikan Mato, dan asalin ƙasar Nijar, mazaunin ƙasar Algeria, ya aiko da naira 8,000. Naira 8,000 ya aiko. Ya aiko min ta account ɗina. Kuma ya turo min tela. Ya ce gashi nan, ka tabbatar na aiko maka da wannan kuɗi, Aliyu Muhammad. Ya ce ka ɗauki naira 2,000. Ya ce ka bawa Musubahu naira 1,000. Ya ce ka bawa Lagada naira 1,000. Ya ce ka ɗauki naira 4,000 ka bawa Bahagon Alkawoci. Ya ce saboda Bahagon Alkawoci ina jin daɗin yadda yake dambe. Ya ce jiya ma na ga ya buge min, ya sake buge min dogon Messi. Ya ce a kallon da nake a 'yan kwanakin da na ga ya buge min dogon Messi sau biyu. Shi wannan bawan Allah Alhaji Sa'idu Jikan Mato, ɗan ƙasar Nijar, mazaunin Algeria, shine aiko da wannan sako Alhaji Musa. To Musa, na san kamar yadda na gaya maka, shi wannan bawan Allah ya ce akwai Jamawa, akwai Kudawa a can. Kafin mu bawa Bahagon Alkawaji dama ya ɗan yi masa magana kafin mu zo kanka. Me zaka ce wa da shi Alhaji Sa'idu Jikan Mato?
To Alai Sa'idu, Allah saka da alkhairi, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da ka turo. Duba da irin kaga ƙoƙarin da muke yi har Allah ya sa kaga irin Ƙoƙarin da muke yi ka ce mana ga wannan ka turo mana da shi, to fa mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki, kuma Allah ya dukiya albarka. Yawwa, godiya muke.
Alhaji Sa'idu Jikan Mato, kamar yadda ka gaya min, akwai kudawa, akwai jama'a inda kake. In sun isa, in dai sun kai sun san suna da jarumai, to su ma su aiko wa nasu kamar yadda ka aiko da jarumin ka Bagon Alkawaje. Bagon Alkawaje, Alhaji Sa'idu Jikan Mato ya aiko maka ₦4,000. Ya ce kuma yana jin daɗin hagun nan taka da kake dankarawa kudawa da jamawa. Me zaka ce Alhaji Sa'idu Jikan Mato? Ka ɗaga ido kamara duniya ta ganka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalle iyayen gidanmu na duk duniya ma gaba ɗaya zan cewa. Alhaji, na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri Alhaji. Allah ya rufa asiri. Allah ya ƙara buɗe Alhaji.
Ya ce wai kudawa da jama'a ba su isa ba. Ya ce in sun isa wai su aiko wa nasu su ma saƙo. Me zaka ce da wannan kalmar tasa?
To wannan kan tsakanin su ne can ƴan kallo. Ko ba gaskiya ba. Yawwa. Allah zai taimaka kuma Allah ya ba mu sa'a.
Shi dai Bagon Alkawoji ya ce tsakanin su ne cin yan kallo. Wannan kuɗin da aka bayi ma ya iya cewa ka ba jama wasu ko Bagon Alkawoji?
Ko a miƙa jamawa ne.
A miƙa jamawa?
Eh, saboda ka gani su ma sai su yi zuciya ko sai ai tunda ka aiko dan kallon Ƴan damben jamawa su ma.
Amma ƴan damben jamawa? Eh, Bagon Alkawoji, kai ba kai magana ba. Eh, me?
Eh, yi magana mai Bagon Alkawoji.
Eh, to mana.
In a miƙa, ka ga dai ga sunan suna cikin wallet.
Bayyuwa bayyuwa.
In a miƙa ƴan damben jamawa.
Alhaji ya turo min ya ce min in ci nama.
Eh, daga Alhaji Sa'idu.
Alhaji Sa'adu, Alhaji Sa'idu.
Alhaji Sa'idu ya riga ya turo min ya ce in ci nama saboda in yi ƙarfi.
Jikan Mato. Ka ƙara ƙarfin ƙwanji.
Yawa, in ji daɗin shiga hili.
Alhaji Sa'idu Jikan Mato, zan yi amfani da wannan dama da Allah akwai wani yaron su, yaron gurin waɗannan ba a taɓa aiko masa da wani saƙo ba. Zan yi amfani da wannan dama domin shi ma in masu kallo sun ji ni Gurmaɗa, su ma yana mana ƙoƙari yaron nan. Eh, jikan wannan Bagon Alkawaji, yaron nan duk sanda za mu yi wani fira shi ke ɗauko mana kujeru, shine Autan Mai Takwasara.
Auren Bagon Mai
Autan Bagon Mai Takwasara. Yaron nan shi ma muna so 'yan kallon Gurmaɗa da Allah ku agaza kuma shi ma ko dan ba yawa dai ku dinga aiko masa, domin shi ma na san zai ji daɗi. Domin su kasan manyan nan an ba su lakurciya suke aljihu, ko kuna dan miƙa masa wani abu.
A to ai Gishiri bai haɗa maka yana daɗi.
Duk tare suke ci.
Yanzu shi za ku tambaya in muna bashi in ba mu bashi shi za ku
To wai masu kallo, shi ba wannan Autan Bahagon Mai Takwasara ɗin shi ma yana gwadi, shi yake ɗauko mana kujeru duk sanda mu tattauna, shi da ɗauko mana kujeru ya kawo mana. To su ma ko dan an kuka aiko ko ɗan 500 kuka ce shi ma a bashi, na san ji daɗi. Babu Alkawaji, ga saƙon Alhaji Sa'idu Jikan Mato da ya ce a baka gashi.
To Alhaji, an bani kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya rufe asiri. Na gode ƙwarai.
To musu ba na san kai ma kana da sako ko?
A akwai saƙo ma insha Allah rabbi, wanda za mu yi wanda bayan Allah wanda suka turo da su wanda ba za mu manta da su ba.
To.
A da farko akwai wannan bawan Allah, Sardaunan matasan Gedawa.
Kai waƙa masoyin mu ne wannan.
Eh, a masoyin mu ne.
Masoyin mu ne.
Wallahi Sardaunan matasan Gedawa Alhaji Ali Muhammad yana da ƙoƙari sosai.
A ni na sani, ana san shi.
Wato a karon farko wanda Bago Alkawaji, in ba ku manta ba masu kallon mu da sauraron mu, kun ga sako wanda aka ba Bagon Alkawaji ₦3,000 na farko kenan. Haka ne ko Bago Alkawaji wanda ka karɓa na shi Sardaunan matasan Gedawa.
Matasan
Sannan kuma Sarauta ce ta matasa.
Sakace ma musu sarauta yake da ita. To ni ma Sardaunan matasan Geda zan so ka naɗa mana sarauta ni da Musubawu.
Ali Muhammad. Mu ma ka ba mu
Ka ba mu sarauta ba. Yawwa.
Gaskiya ne Ali Muhammad. Sannan in ba ku manta ba shi ma ya ba wa Waziri ₦1,000 wacce ita ma za ku ji a bidiyon, za ku ji ta in Allah za ku ƙara gani a nan gaba. Sannan ni kaina ya bani 1,000, sannan ya ce a bawa Ali Muhammad ₦1,000. Ina ji ita ce wacce Ali Muhammad kai ma ka karɓi wannan sako naka na wannan 1,000.
To ina godiya, ina godiya.
Sannan akwai Nuhu mazaunin Libya. Alhaji Nuhu mazaunin Libya shi ma wanda ya ba da sakonsa shi ma a baya, wanda maybe shi ma an ga bidiyoyin wanda ya yi, wanda ya sa aka ba dan Aliyu Zaki ₦1,000. Sannan ya ba wa Autan Mamman 700, wanda shi ma Autan Mamman ya karɓi sakonsa a interview ɗin nan da muka yi ta gidan nan wacce muka yi gaba
Ai wannan musu na ɗauka wannan duka sai mun zo program na sati ne.
Eh, dama da program na sati.
Da ka san Akwai shirye-shirye na sati da muke ranar Alhamis.
wanda muke da ranar Alhamis. Haka ne.
Yawa shine da zamu karanto wannan wanda suka yi a wannan sati.
To yanzu dai a sabo misali wanda a sabo wanda suka bayar a wannan lokaci, wanda musamman wanda muke tare da shi a wannan lokaci, bawan Allah nan ya kuma dawowa Bagon Alkawaji, Sardaunan matasan Gedawa, ya kuma dawowa ya ce a bawa Bagon Alkawoji naira ɗaya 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 ₦3,000.
Yau, a sabo za mu yi
A wannan lokaci. Sannan ya ce a bawa Aliyu Muhammad ₦1,000. Sannan ni ma Musbahu ya ce a bani 1,000. Sannan akwai Alhaji Sabi'u Sakkwato. Alhaji Sabi'u Sakkwato, Aliyu Muhammad shine wanda ya ce ni Musbahu Kano ɗauki ₦3,000. Sannan a ba Aliyu ɗan jarida ₦2,000. Sannan ya ce a ba Lagada 3,000. Sannan ya ce a ba wa Waziri shi ma ₦2,000. Shi ma Waziri za ku ga bidiyon insha Allah nan gaba a wannan lokaci.
Alhaji
Shine Alhaji Sabi'u Sokoto. Eh, Alhaji Sabi'u Alhaji Sabi'u Sokoto.
A zan so in Alhaji Sabi'u
A gurguje kuma sai shi na Autan Mamman, shi ma da ina sa ran yanzu Allah da za mu
Shi Autan Mamman shi muke jira ya shigo wannan zaure namu.
Shi kuma wannan Alhaji Bello mai blouse Neja. Shi ma ya turo da ₦3,000, ya ce a ba Autan Mamman ₦2,000, ni Musbahu ɗauki 1,000. To Alhaji Bello mai blouse da Alhaji Sabi'u Sokoto da Sardaunan matasan Getsawa. A gurguje Aliyu Muhammad, me zaka ce musu?
To da farko dai zan fara da Alhaji Sabi'u Sokoto. Alhaji Sabi'u Sokoto wanda ya ɗauki ne kyautar ₦2,000 ya bani. Kuma da kai ya baka ₦3,000, za mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah kuma ya sa a rabu da iyaye lafiya. Kuma wannan soyayya da kuke nuna mana da mu da 'yan dambe, za mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai bawan Allah da ya ban ₦1,000 ko ya ba mu, ya ce karɓi 1,000.
Sardaunan matasan
Sardaunan matasan Geda. Ai shi wannan nace sarauta nake so ya ba mu.
Sarauta zai ba mu.
Eh, wannan a banda Sardaunan matasan Geda, banda wannan kuɗin sai ka naɗa mu sarauta.
To shikenan.
Yawa, sai ka naɗa mana sarauta saboda mu ma mu ƙara jin ƙwarin gwiwa. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda na gaya maka, shi Autan Mamman Musbahu shi muke jira ya faɗo wannan zaure namu domin ƙara tattaunawa da shi a wannan lokaci.
Eh, Bagon Alkawaji, ga saƙonka- Ga saƙonka na wannan bawan Allah wanda shi Sardaunan matasan Gida ya ce wai shi ba wanda yake so wai ka ƙara sumawa illa wai ɗan Messi.
Eh, dogon Messi.
Kuma ba ina ganin kai ai ka yanzu ka da alama dai ba za ka ƙara hawa ka da ɗan Messi ba ko? Saboda ina ganin ka yi masa kisa biyu kenan ko nawa? Ya kuke, nawa da nawa kuke da ɗan Messi?
Na mai uku, kisa uku.
Ka yi masa uku, ya ma nawa shi kuma?
Ya min ɗaya.
Eh?
Ɗaya.
Ya ma ɗaya.
A Katsina.
To yanzu misali da kai da shi, wa yake tsoron wani kenan yanzu?
To.
Eh?
Ai ka san dambe, harkan dambe samun sa'a ne.
Bago Alkawaji, ga saƙonka.
To.
To.
To kamar yadda na gaya maka mu a Autan Mamman Shi wannan ba.
Me zaka ce da shi wannan bawan Allah?
Sardaunan matasan Gida ɗin ne wannan?
Eh, Sardaunan matasan Gida.
To Mai gida Alhaji Sardaunan matasan Gida, na gode ƙwarai, an bani ₦3,000. Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri.
Musu na san ka san na gaya maka, kamar yadda na gaya maka, Autan Mamman muke jira domin ya zo ya fara amsar sakonsa na wannan.
A
Ka san akwai wani bawan Allah da ya turo da kuɗi mai suna Ibrahim Gwanja dan mutan Kebbi. Wanda shi Ibrahim Gwanja dan mutan Kebbi shine ya aiko da Bahagon Ali Kawoje. A wannan na baka jiya ko 3,000 na shekaran jiya ko? Eh, wannan na baka, na tuna na baka. Akwai wani Alhaji Yusuf Karo. Wannan shine gashin na sa, in ka ga na sa cancel ma to na ba da kenan. Wannan na baka ai na ma saki bidiyon na tuna. Wannan sabo shine Alhaji Aliyu Yusuf Karo. Shine ya aiko da ₦10,000, ya ce in bawa Autan Mamman ₦9,000. Ya ce kuma sai kuma wasu yara matasa su ma jamawa, sai suka aiko da ₦1,000. Suka ce a bawa Autan Mamman, su biyu ne, suka ce 500 500.
Su biyu.
Su biyu ne saboda soyayya da suke a Autan Mamman.
Ah, lalle sun kyau.
1,000 suka, wasu matasa ne su ma jamawa ne. Shi dai wannan Alhaji Yusuf Karo da ya aiko da 10,000, ya ce in ɗauki ₦1,000 ga ta nan, ya ce in ba wa Autan Mamman ₦9,000. To yanzu Autan Mamman muke jira shigowarsa wannan zaure da za mu miƙa masa wannan saƙo. To masu kallo, muna tare da ku a kowane lokaci a irin wannan soyayya da kuke gwada mana da wannan kuma irin farin ciki da kuke sa 'yan dambe da mu kanmu, muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. A Musbahu, me za ka ɗan rufe mana da shi kafin?
Abin da zan rufe da shi, Bahagon Alkawaji, Aliyu Muhammad, a ƙarshe akwai wata dama guda ɗaya. Dama mun riga mun saba, Bahagon Alkawaji. Wai shanu ne guda tara sai suka tafi shan ruwa. Da suka tafi shan ruwa, ka je na da kyau fa, Bahagon Alkawaji.
Ina ji, ina ji sosai.
Sai suka tafi shan ruwa, sai guda takwas suka nitse. Sai ɗaya ya dawo. Da ɗaya ya dawo, sai suka zo suka haɗu da guda bakwai, sai guda shida suka mutu. Wai shanun nan saura guda nawa?
Ah, saura su biyu.
A Bago Alkawaji yawa yayi ƙoƙari. Don Bago Alkawaji dai yau kayi dogon nazari.
Saura su
Yau baka faɗo wani wuri, ka tsaya ka nutsu, Bago Alkawaji.
Saura guda biyu.
Saura guda biyu ko? To a ƙarshe dai za mu ce muku ku ji wannan tattauna da muka yi, Bago Alkawaji.
Wayannan manya-manyan iyayen gidanmu da suke turo da wannan saƙonni fa, ba abin da za a ce muku sai dai Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi, kuma kuna ƙara 'yan damben ƙarfi. Wasu ma suna nan da yawa suna ganin yadda ake yi wa wayannan, wallahi su ma suna nan sun dage tsayin daga, suna cewa bari su fito su buga wasan dambe sosai su ma, ko Allah zai sa su samu sako. To in Allah
Kuma musu bawo, kamar yadda na gaya maka, akwai yaro autan Bahagon Mai Takwasara ɗin nan wanda shi yake mana jigilar ɗauko kujeru da sauransu da sauransu. Me zaka dan ce akan masoyansa shi ma?
Eh to a shi ai yaron nan gaskiya yana da ƙoƙari, saboda ni har mamaki nake, wani zubin ma kafin ma a zo har ya zo ya share gurin da za a zo, ya ɗauko abu ya jera, ya zo, wanda daidai yake ta ƙoƙarin cewa yana ganin ana kyautata iyayen gidansa su Bagon Alkawaji da wannan ƙoƙari.
To ko ba yawa dai masoya Gurmaɗa, ko 500 kuka aiko, ko 10,000 kuka aiko da mai shi Bahagon Alkawaji, ko wani ɗan Gurmaɗa kuka aiko da ko 2,000 kuka ce a bashi, to shi ma na san da yaro ne mai biyayya sosai gaskiya. Kuma kamar yadda muka gaya muku, Musbahu, wannan shiri da kuke gani shiri ne wanda duk ranar Litinin kuma muna maimaici.
Rana
Muna ranar Alhamis kai. Muna maimaicin duka abin da duk saƙon da kuka ba za mu ƙara maimaita, mu ce wane ya bada kaza, wane ya bada kaza a sati.
duk saƙon da kuka bayar za mu Sannan Eh, akwai labarai wanda za mu kawo muku na gidan dambe, abubuwan da ya faru.
Eh, ya da wani abu Da duk al'ajabi, abin al'ajabi dai.
Saboda haka ku biyo mu bashi. Ku biyo mu bashi, akwai wani abin al'ajabi wanda ya faru a dambe, kuma wanda akan wani babban ɗan dambe ne, kuma wanda dai wata ƴar waƙiya ta same shi, kuma alhamdulillah aka zo aka yi wani abu wanda yake mai ban dariya. In Allah ya so ya yarda, ku biyo mu bashi. In Allah ya kai mu ranar Alhamis, in mun zauna za mu shigo muku da wannan abubuwa da hirarrakin da za mu yi da wato sharhi da za mu yi akan abubuwa. Muna wa kowa da kowa fatan Babu Alkawaji, a ƙarshe me zaka ce?
Masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, Ƙofa abu da take dai a wannan lokaci, kuma na san kafin Bahagon Alkawaji ya rufe mana, domin aiko da irin wannan saƙo, za ku ga lambobin wayar mu akan screen na wayoyinku domin da samun dama na kira mu a waya. Idan ka ga baka kira waya, ka kira waya ba daga ba, to ka hau kan WhatsApp kai magana, in Allah za mu amsa maka, Malam Musbahu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya wannan haka ne.
Me za ka rufe mana da shi, Bahagon Alkawaji?
To, na gode ƙwarai iyayen gidanmu na duk duniya gaba ɗaya, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Da na binni da na ƙauye, ko ina na gode ma mutane, Allah ya saka da alheri.